Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku da cikin wannan shiri na Ibada a Aikace. Shirin Ibada a Aikace shiri ne da hukumar gidan rediyo Nasara ta ɗauki nauyin kawo muku. Da cikin shirin ne muke karɓar bakuncin shugaban majalisar limamai ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata, wato Imam Muhammad Nasir Adam, inda muke tattaunawa da shi ta cikin littafin nan mai girma na Ahlari. A karamakallahu, yanzu mu ɗora daga inda muka tsaya.
To, yana magana ne akan dalilai na karrai, saboda hakan bacci mai nauyi ya ɓata alwala, saboda dalili ne na samuwar kari, musamman bacci wanda aka yi shi daga kishingiɗe ko kuma wanda aka yi shi daga kwance, wanda wannan duk gaɓoɓi wato sun zamanto suna abin nan. To, wannan ita ce magana ɗaya, amma magana ta biyu, wasu malamai suna ganin a'a, in dai aka riga aka ce an yi bacci, to shikenan kawai a je a yi alwala. Saboda manzon Allah akwai hadisin da ya ce idza namatil ainan, wato idan idanuwan mutum suka yi bacci, to maɗaurin duburarsa sai ya kwanci. To kaga tafiya akan wannan, sai wasu malamai suke cewa a'a, in dai har mutum ya yi bacci daga zaune ne ko daga kishingida ne ko maya ne, in dai ya bacci ya je ya sake alwala. Tunda manzon Allah ya ce idan ido suka yi bacci, to dubura maɗaurinta sai ya kwanci, kaga komai zai iya faruwa. To wannan shine abin da wasu malamai suka faɗa. Tafiya akan wannan shine malamai suka bayyana cewa bacci ya kasu kaso huɗu: mai nauyi, mara nauyi, dogo, gajere. To wannan maganar da aka zo a cikin mai Ishmawi, saboda haka suka ce duk ɗaya daga cikin wannan in aka samu, wato in dai zamanto mai nauyi ne, to ya ɓata alwala ko da gajere ne. Idan hafifi ne, in an daɗe, to wannan shi ma a sake alwala. Amma idan ba a daɗe ba, to an so a yi alwala a kansa. To kuma wallahu alam, wannan bayanai dai su ne waɗanda malamai suka yi. Wal igma'u da farfadiya. Farfadiya ita ma ba dalil ba kari ba ce, amma tana kawo dalilin da kari zai samu ko ba a matsan ya samu ba. Kamar yadda bacci yake kawo fitar rihi, to haka nan farfadiya, fitar hankali, gucewar hankali na farfadiyan shi zai sa har wani abu ya fito ba a san ya fito ba. Saboda haka sai aka ce shi ma ya ɓata alwala, kamar yadda bacci shi kansa kai tsaye ya ɓata alwala. To igma'u wannan wani cuta ce Allah zai yake ɗora wa bawan ita. To in ta samu, to shikenan ta ɓata alwala kafin mutum ya samu lafiya. Wasu kuru da maye. Maye shine abin da mutum ya jawo wa kansa, ma'ana ya sha wani abun maye kowane iri ne, tunda wannan ba wanda zai baka abun maye, kai za ka ba kanka, kai za ka abotaka da masu sha, kai za ka rinka saurarar maganar masu sha, guruɗau da kuma ainihin wato shigo-shigo ba zurfi da za su rinka yi maka. Ai in ka sha kaza kaza, ai in ka sha kaza kaza, ai in ka sha kaza, to ba sai ka saurare su ba, ai sai ka saurare su. Aboki na banza ko hanya ka ta haɗa ka da shi, balantana ku rinka hira da shi, balantana har ya rinka gabatar maka da wani abu mara kyau. Manzon Allah ya ce abokin banza misalinsa kamar abotaka ne mutum ya je makera, ko da ƙyanƙyashen wuta bai ƙona masa kayansa ba, to wari ƙari warin hayaƙin zai buɗe shi. In ya fito a ce lafiya dai wani daga kicin kake ne. To saboda haka abokin da yake mai shaye-shaye to ba aboki ba ne. Shaye-shaye za ka ce Allah Ubangiji ya yi wa matasanmu, mazansu da matansu, da ma duk wani wanda yake ganin amfani da kayan maye kamar solution ne, wani abu ne da zai sa ya samu ya fita daga matsala, to Allah ya yi masa. Babu fita daga matsala ga wanda ya kama shaye-shaye. Abin da ya sa Shi ɗan adam misalinsa kamar mota ce. Yanzu mota idan aka ce an cire mata birki, wa zai iya tuƙa ta? Ba wanda zai iya tuƙa ta. To haka nan ɗan adam idan aka ce ba ya da hankali ko ya sha kayan maye, to kamar mota ce a cire mata birki, duk gwaninta direba bai isa ya tuƙa ta ba. To saboda haka maye ba warware matsala ba ne. Duk wani abin da shaidan zai kitsa maka cewa in ka sha kayan maye za ka huta, za ka yi waye, to ƙara wahala kake, ƙara jefa kanka cikin matsala kake. Gara ka bi hanya ta samun nasara duk nisanta, duk ƙanƙantanta, saboda a musulunci babu ƙaramar sana'a, babu ƙaramin aikin yi. To saboda haka mutumin da ya sha kayan maye kowanne iri ne, to ya taɓa abin da zai warware masa alwala. Wal jununu, da hauka wanda yake tibra, shine mutum ya zama yana gane-gane, yana suruce-suruce, abubuwan da suke fitan masa da hankali, to wannan ma alwalarsa ta ɓaci. Wal qiblatu, da sumbanta. Sumbanta su a wajen Larabawa ta kasu kasu da yawa. Akwai sumbantar da za a yi ta girmamawa, akwai sumbantar da za a yi ta neman albarka, sai malami za a yi wa ita. Akwai sumbantar da za a yi ta ainihin wato tausayawa, kamar mutum ya sumbanci uwarsa ko kanwarsa ko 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 ko. Su Laraba suna da wannan al'adar. To akwai kuma sumbanta wacce take ta sha'awa, to wannan ita ce kai tsaye ta ɓata alwala. Walamsul mar'ati, da shafar mace, amma in ƙasadar lazzata, in ya nufi jin daɗi ko bai samu ba, alwala ta warware. Aw wajarha, ko kuma ya samu jin daɗin ba tare da ya nufi jin daɗin ba, to alwala ta warware. Wa masa zakar, da shafar alƙalami wanda yake mai saduwa da cikin tafi ko cikin yatsu ko gefen yatsu, ko da da ainihin wato yatsa ne cindo, in hassa in dai har yana motsi, to shi ma alwala ta warware. A wa'annan ababe su ne waɗanda malam ya lissafa, wanda su ne dalilai da suke kawo kari ya samu. To kuma su ma suna cikin abubuwan da suke warware alwala indirect, wato a fakaice, saboda mai saboda suna jawo abin da zai warware alwallan ya samu. Wa'annan ababe da ake magana na warware alwala, to akwai gaba. To wa man shakka, wanda ya kokanto fil hadasi, a cikin kari, ma'ana wancan kari da ake faɗa, to sai mutum ya yi kokanto, a'a, shi ni kuwa na yi bawali ne, ni kuwa ko na yi bayan gida ne ko ban yi ba? Wannan fa yake kokanto. Ya san ya yi alwala, amma da ya yi alwala shin ya yi bawali, ya yi bayan gida? To waje ba alaihi wudu'u, kawai ya je ya yi alwala. Wannan alwalar, wannan kokantan ya jawo ta ɓaci. Mai illa an ya kuna mu wasu wisan, sai idan ya zamanto mai yawan wasu wasi ne, shi ko mai yayi sai ya manta, fala shi alaihi. To in ya tuna cewa bai yi bawulin ba, bai bayan gidan ba, to fala shi alaihi, ba komai a kansa. Amma in ya kasa tunawa, to still wannan da ya bata masa alwala. Amma idan mai yawan wasu wasi ne tuna ci, au, to ai kai ɗazun ne alwala ma, to shi kenan fala shi alaihi, ba komai a kansa. Wanke alƙalami yajibu, yana wajaba akan wanda ya yi alwala, gaba ɗayan alƙalamin za a wanke shi feme minal mazai, daga wato idan maziyi wato ya fito a wajen mutum. To kamar yadda na faɗa ɗazu kenan, kaga ashe ya kawo magana wala me. Amma sun ce ba sai an wanke linsayai ba, wannan in aka yi abin da aka faɗa ya isa. Wal mazi, ya ce abin da ake cewa mazi huwal ma'u, shine ruwa alkhariji mai fitowa inda shahwatu sugura, wajen kankanuwar sha'awa. Kamar misali mutum ya zamanto yana kallo, ko yana kallon hoto, ko yana kallon rawa, ko yana kallon mata, ko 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 dai, to wannan ya bata masa alwala. Wannan ana cewa sai dai Ali shi ya taɓa tura wa Annabi da tambayar, ya sa wani sahabi ya tambaya, saboda shi yana jin kunyar Annabi saboda surukinsa ne.
To ya tambaye shi ya ce idan mutum mazi yana yawan fito masa, me hukuncinsa? Manzon Allah ya ce ya bata masa alwala, sai ya wanke kuma maziya, sai ya wanke alƙalaminsa. Huwal ma'ul kharij, shine ruwa mai fitowa inda shawatul sugura, wajen sha'awa kankanwa, bi tafakkurin, da tintintini, mutum ya rinka tuna wani abu ko wani hoto da ya gani ko wani menene ko wani menene, au nazarin ko kuma duba, au gairihi ko kuma wani wannan. To wa'annan duka abubuwa ne waɗanda suke ɓata wa mutum alwala idan yayi alwala. Faslun, rabewa insha Allahu. La yahillu, baya halitta, li ghairil mutawaddi'i salatun. La yahillu salatun, sallah ba ta halatta. Saboda akwai abubuwa da yawa da malam ya harhaɗa, shi yasa bai ce la tahillu ba, ba sallah ba ce kawai. Da sallah ce kawai sai ce la tahillu salatu, amma da yake akwai abubuwa sai ce la yahillu, saboda kowane in ka ɗauka za ka iya haɗa shi da shi. Yawwa, salatun sallah ba ta halatta ligairil mutawaddi, ga wanda bai da alwala. Wanda bai da alwala baya halitta ya tashi ya sallah. Wala tawafin, haka nan wanda bai da alwala kuma ba taimama yayi ba, to baya halitta gare shi yayi tawafi. Saboda haka ba za a yi sallah ba sai da alwala ko kuma a yi taimama. Baya halitta mutum yayi tawafi sai yayi alwala ko kuma yayi taimama. Wala masu nuskhatil qur'anil azimi, ko kuma taɓa alƙur'ani cikakke baya halitta sai da alwala ko kuma taimama. Amma idan alƙur'ani ya zama juz'i ne, an cire wata takarda a ciki, to ya zama juz'i.
Wala jildaha.
Ko fatarta baya halitta a taɓa. Amma a nan mu lura, malamai sun ce idan alƙur'ani yana cikin sanho, akwai karikitai kayayyakinka a cikin sanhon, ya halitta ka ɗauko sanhon. Hakanan idan kana da waya tana da alƙur'ani, ya halitta ka riƙe wayar. Yawwa, kuma ya halitta ka iya shiga da wayar ka ban ɗaki. Ba za a ce ai akwai ƙur'ani ba, to ai ba alƙur'ani ba ne kawai ciki. Amma idan ya zama to wayar ka alƙur'ani ne kawai ciki, to shikenan baya halitta ka shiga ban ɗaki da ita, baya halitta ka ɗauke ta sai ka yi alwala. Amma tun da ka rikitai ne a cikinta, to wannan babu komai. Na'am.
La biyadihi.
Ba zai taɓa shi da hannunsa ba, ko fatan ma ba zai taɓa da hannunta ba, ba da hannunsa ba, wacce aka sa alkur'ani a ciki.
Wala bi'udin.
Kuma ba zai sa wani ice ya ɗauko ba, baya halitta.
Wala hawihi.
Wani hauki da abin da ya kama da shi.
Illa al-juz'u minha.
Sai dai juz'i min hada gare ta, ma'ana na alkur'anin, lil muta'allimi, ga wanda yake neman karatu, kamar ɗan makaranta ko 'yan makaranta. Idan ƙur'ani ya zama juz'i, sai a ɗauka a yi ta karantawa, a yi ta koyon karatu da shi. To shi yasa su a makarantu suke yin dabara, in ƙur'ani cikakke ne ma sai a ɗauke wata takarda ko a yage wata takarda, to ya zama juz'i. Kamar misalin aka yage Fatiha ko aka yage takardar ɓangaren nan na alif lam zuwa ulaika humul muflihun, don aka cire shi, shikenan ya zama juz'i, sai a yi ta amfani da shi ɗalibai, ko wannan ya karɓa ya yi rubutu, wannan ya karɓa ya yi rubutu, to shine haka ake yi.
Wala masu lawhil qur'ani.
Haka nan allon da aka rubuta alkur'ani ma baya halitta a ɗauke shi in dai babu alwala.
Ala ghairi mutawaddi.
In dai mutum bai da alwala baya halitta.
Illa li muta'allimi fihi.
Sai dai ga wanda yake koyan karatu a ciki. Wannan wanda yake koyan karatu ko bai da alwala zai iya ɗaukar allo ya ta biya karatunsa, ya ta biya karatunsa.
Aw mu'allimin.
Ko kuma malami, wato malami me Wanda yake gyara masa karatun, ya halitta ce kai kana ɓanna gurin na kawo allon nan, sai ya duba allon ya ce ba ka gani, gashi ga yadda yake, ga yadda yake, a rinka kula.
Yusahihuhu.
To wannan babu laifi dan an yi wannan.
Wasabiyu fi masil qur'ani.
Wasabiyu, ƙanƙanan yaro.
Fi masil qur'ani.
Fi masil qur'ani, a cikin taɓa alƙur'ani.
Kal kabiri.
Kalkabiri, tamkar babban mutum ne. Wato idan wato yaro ya ɗauki alƙur'ani, to zunubin wannan Allah ba zai ce ai wannan yaro ne ba, a'a, kalkabiri, kamar babba ne, saboda girma da daraja ta alƙur'ani. Ba a Wato bari yaro ya ɗauki alƙur'ani. Wal ismu ala munawilihi, idan mutum ya ba yaro alƙur'ani, kaiwa ne ɗauko man ƙur'anin nan, yaron ya ɗauko, to wal ismu ala munawilihi, wanda ya ce ɗauko man ƙur'anin nan ko kuma kai riƙe man ƙur'anin nan, to wanda ya bashi shi ke da zunubi, ba yaron ba. Amma shi yaron karan kansa abin da zai yi ba ya da laifi muddin bai kai shekara 18 ba, in dai ba ɗaukar alkur'ani ba ne. In ya ɗauki alkur'ani duk da shekarunsa ba su kai 18 ba, to Allah zai rubuta musu zunubi. Yawwa, za a rubuta musu zunubi. Yawwa, wannan rubutun a jira sai ya girma ko kuma a sa shi a littafin iyayensa. Wannan yana nuna mana girman alkur'ani da darajarsa. Saboda haka a lura da kyau, alkur'ani ba a son a ɗora wani littafi a kansa. Duk littattafan alkur'ani shine zai zama sama. Kuma ba a son a aje alkur'ani a wani wajen da yake ba maɗaukaki ba ne. Yanzu kana ganin idan muka je Saudiya, duk da kulawar da muke ta alkur'ani, idan ka aje alkur'ani ƙasa kana karatu, dandanan sai Balarabe ya zo ya ɗauke shi, ya ce ai ba a aje alkur'ani ƙasa, ba a aje shi a ƙasa. Sai ya je ya samo maka irin wannan katakon da ake ɗorawa kana, saboda ya nuna maka alkur'ani littafi ne mai girma, mai daraja. Na'am.
Wa man salla bi ghairi wudu'in.
To wanda ya yi sallah ba ya da alwala, kawai mutum sai ya tashi ya san bai da alwala, sai ya tada sallah ya yi sallah.
Amidan.
Amidan, da gangan, ya san bai da alwala, ya tashi ya tada sallah.
Fa huwa kafirun.
To wannan kafiri ne. Saboda ni, saboda Allah bai taɓa cewa a yi sallah ba alwala ba. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yi: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. To saboda haka tun daga abin da Allah ya faɗa, shi kuma wannan ya tashi ya keta dokar Allah, to kafiri ne. Wannan rena shari'a da yayi, to ta shigar da shi, ta riskar da shi da kafirai. Yawwa. Amma misali mutum ya zamanto ya yi sallah ya manta bai da alwala, shi yana zaton yana da alwala, sai ya je ya yi sallah, sai daga baya ya ce au, to ai sallan nan da ne ba alwala, to bai zama kafiri ba, sai dai ya je ya yi alwala ya sake sallar. Yawwa, amma ana magana akan wanda ya yi da ganganci. Haka nan misali idan mutum misali ya yi sallah, ko da misalin liman ne, ya san yana da alwala, ya yi wa mutane limanci, to shi kenan sai daga baya can sai ce kai kai, ashe sallan nan da muka yi ban da alwala, alwala ta lalace. To shi kenan sai ya je ya alwala ya sake sallah, amma su mutane sallar su ta yi. To wannan yan uwa, kun ji irin wannan gargaɗi da aka yi mana akan mutum kada ya kuskura ya yi sallah babu alwala, saboda kun ji yana jawo haddi na kafirci. Akwai hadisi da aka samu, hadisi ne hasan, hadisi ne hasanin, an samo shi ne daga Abdullahi ibn Mas'ud at-Tahawi a cikin Mushkil al-Athar. Wato ya zo dai a gurare da dama. Wani mutum ne ya ce sai dai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa umira bi abdin min ibadillahi an yudraba fi qabrihi mi'ata jalda, falam yazal yas'al wa yad'u hatta sarat jaldatan wahida, فجلد جلدة واحدة فامتلأ قبره عليه نارا، فلما ارتفع عنه أفاق قال على ما جلدتموني؟ فقيل له إنك صليت صلاة واحدة بغير طهور ومررت على مظلوم فلم تنصره. Wani mutum ne sai dai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labarinsa, ya ce da ya mutu a kabarin sai Allah ya ce a je a yi masa bulala 100. Ya dinga magiya, ya dinga roƙo, ya dinga roƙo, ana ragewa, ana ragewa, har bulalan nan ta zama ƙwaya ɗaya za a yi masa. Aka ce sai fa amma wannan ƙwaya ɗaya da abin da za ka yi. Aka cauɗa masa bulala ɗaya a kabarinsa, sai kabarin gaba ɗaya ya kama da wuta. Yayin da ya gama wannan magagin shan wannan azabar, sai ce to ne ne ko aka yi min wannan bulala? Sai aka ce da shi innaka sallaita salatan, kayi wata sallah guda ɗaya bigaira tsahurin, ba tsarki.
Kuma kana sane. To saboda haka kuma suka gaya musu, suka ce laifi na biyu da yasa aka yi maka wannan bulalar, ka bi ta wajen wanda aka zalunta baka taimaka masa ba. Saboda haka wayannan ababe ya kamata mu ba su kula. A duk lokacin da kaga an zalunci wani, to in za ka iya taimaka masa, ka tsaya ka taimaka masa ya samu haƙƙinsa. To rashin yin hakan kansa wani yana jawo mutum azaba. Ka ce a'a, ni ba ruwana, a'a, musulunci bai faɗi wannan ba, ba ruwana. To ai tunda ni ba abin ya shafa ba, in jifa ta wuce kanka ta faɗa kan kowa mamana. To musulunci wannan ba tsarinsa ba ne, ba koyarwarsa ba ce. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, iya abin da za mu iya kawo muku kenan ta cikin wannan shiri, sai Allah ya kai mu wani makon inda malam zai dora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban wannan gida na Nasara Rediyo, Injiniya Muhammad Inuwa Jika, sai shugaban sashen addinin Musulunci Yaya Bala Kabara, sai Imam Muhammad Nasir da muka gabatar da shirin tare da shi, ni Musa Yahaya Gyaranya nake cewa Allah ya bamu ikon amfani da abin da muka saurara. Mu kasance lafiya.